Jama'a dai gaskiya ta fito, an gane da cewa ba mijinta ne kashe ta ba.
Da kuke zuwa kuke a media da cin mutunci da rashin tarbiyya da tumasanci da hauka, me ya gyara muku ƙwaya ɗaya?
An gano wanda ya kashe Fatima Abacha. Babiyana ta yi kace-kace da 'yan Kwankwasiyya kan rikicin ƙidaya. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a yanzu haka 'yan sanda sun gano wanda ya sheƙe Fatima Abacha a garin Maiduguri. Fatima Abacha dai kowa ya san Bukar Abacha ɗan siyasa ne a jihar Maiduguri, sannan kuma shahararre, wanda a satin da ya gabata ne aka samu labarin cewa an kashe 'yar tasa mai suna Fatima Abacha, wanda har ta kai ga 'yan sanda kama mijin nata domin su shi suke zargi da kashe ta. Amma sai dai yanzu kuma gaskiya ta yi halinta, an gano cewa ba shi da laifi, sannan kuma ba shi ne ya aikata wannan kisa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan sharhin ne da abun ya kasance, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To jama'a dai gaskiya ta fito, an gane da cewa ba mijinta ne kashe ta ba, dan uwanta ne ya kashe ta. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, 'yan sanda tuni sun sako shi kamar da gani a bidiyon nan, yana karɓar gaisuwa ne yau ɗin nan daga wajen 'yan uwa da abokan arziki. Abin biya dan masa, ana taya shi murna kuma ana taya shi takaici. Ana taya shi murna domin ya kuɓuta daga sharrin masharata, sannan kuma ana taya shi bakin ciki domin ya rasa matarsa. Gashi nan kamar da gani, bai ma samu ya ga sanda aka binne matar tashi ba sai yanzu yake gani. Wannan shine dan uwan nata wanda aka ce ya kashe ta. Idan ba ku manta ba, jita yana yawo da cewa ai sun yi faɗa da matar tashi ne, ta kama shi yana lalata da wata, shine ne ji tsoro ya mata wannan aika aika. Wasu ma suka ce tuni ya amsa laifinsa a police station. Wasu ko cewa suka yana ma'aikacin banki, bai saba dawowa a wani lokacin ba ya dawo. Wasu kuma cewa suka yi ba wanda yake da makullin gidan sai shi. Kun taƙaice muku dogon labari ya koma gaje dai, wannan dan uwan nata bacin ya kashe ta sai ya ɗauke wayarta. Wanda kun yake za ta iya yiwuwa zuwa ya ƙwanƙwasa gidan ta buɗe masa ya shige. Wanda bayan kwana 2 wasu ma suka ce zuwa ya zai sai da wayar, aka yi tracking wayar aka kamo shi, wanda da ya ji matsa ya confessing ya ce shi ya karta. Wasu sun ce cousin ɗinta ne, amma an kula sunan shi Abacha Bukar, kuma ita ma sunanta Fatima Bukar Abacha. Abin da na tabbatar dan uwanta ne, amma ban san wace irin alaƙa ce tsakaninsu da ita ba. To a ƙarshe ina miƙa saƙon ta'aziyya ta ga mijin Fatima, ga ƴan uwan Fatima, ga masoyan Fatima. Allah subhanahu wataala ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta, mu ma in ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Babiyana ta yi kaca-kaca da 'yan Kwankwasiyya kan rikicin ƙidaya. Labari da ɗumi-ɗuminsa kenan. Babiyana a yanzu haka wadda take cikin tafiyar su Rarara da 'yan APC jihar Kano, ta yi kaca-kaca da 'yan Kwankwasiyya kan rikicin ƙidayan da ake yanzu haka a jihar Kano. Babiyana dai ta sha alwashi sannan kuma ta caccaki 'yan Kwankwasiyya ne sakamakon nuna ɓacin ranta da kuma abubuwan da 'yan Kwankwasiyya suke yi da bai dace ba. Lallai dai Babiyana ta yi maganganu da yawa sannan kuma ta nuna ɓacin ranta game da wannan lamari. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku abin da Babiyana ta faɗa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Duba da yanda hasada ta shige muku gaba, ta rufe muku ido, da kuma rashin tunani da rashin tarbiyya da wasu abubuwan da ba a rasa ba, sai shiga ya dauɗe muku ƙwaƙwalwarku, sai ta rufe muku magananku, ta rufe muku inda za ku ji, ta rufe muku ƙwaƙwalwarku da za ku yi tunani. Sai ya zamana kamar dusa ce a cikin ƙwaƙwalwarku, ba ku yin tunani. Idan ba ku gane me nake faɗa ba, let me break it down to you. Ko shin kun manta akwai 'yan kwangila a TikTok ɗin nan? Duka masu zuwa ɗin nan suke gaya muku a'a ku yi kaza, a'a kai ku yi kaza, saboda suna amfani da brain ɗinku. Sun san ku in abu ya faru ba ku yin tunani, ba ku da tunanin da za ku iya differentiating between right and wrong. Shi yasa aka wayi gari, ba ma a ku ba, har a cikin al'umma aka wayi gari arewa ta kasa gaba, ta kasa baya, saboda wasu irin halayenku da suke daɗa jan mu baya. Muke daɗa yin baya, maimakon mi forward sai muke yin backward. Kuma duka irin waɗannan abubuwan sun fi faruwa a arewa. Yanzu maganar ƙidayan nan, for example, kun zo kuna a'a an ce a yi ƙidaya, akwai wanda aka yi wa dole? Na ɗaya, ba a yi muku dole ba. Na biyu, Kanan nan da kuke gani ita ce misali state ɗin da tafi ko'ina mutane a Najeriya, kuma a duk duniya ana jinjina mata saboda menene?
Ita ce giant of Nigeria. A'a, yanzu kuna so yanzu aka zo aka yi ƙidaya, a'a, ba za mu yi ƙidaya ba, waye a ɗauka a bawa garuruwa irin su Lagos, su Enugu, so that duk abubuwan ci gaba in ya zo mu zamana mu ne a takashin baya. Wannan kuna, you live in the 70s ko 60s. Yanzu wanda suke zuwa su ce muku ku yi kaza, kar ku yi kaza, waye, dukansu 'yan kwangila ne, mun san su. 'Yan kwangila ne, mun san su. Ni kafin in yi magana sai na yi research. Akwai waɗanda idan kuka duba, ku tuna tun lokacin campaign, ku yi waiwaye baya, ku ga a ina suke, a wata jam'iyya suke. Duk wanda kuka ga ya zo yana ce muku wai ku yi kaza, wai kar ku yi kaza, wallahi yana da hidden agenda ɗinsa. Duka 'yan abamu ne mu saka a jaka because they all have their own prices. Sannan da kuke cewa wai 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 duk wanda bai yi kidaya ba bai son ci gaban arewa, duk wanda ya kalle ka ya ce maka baka son ci gaban arewa, ya rena ka ne. Kana arewa, be it Musulmi, be it Krista, be it pagan, be it atheist, be it whatever whatever, ƙarya kake ka ce in annoba ta taso ba za ta cinye ka ba daga kai har kowa a arewar. Don haka kwalli mutane ku ce ku ne 'yan kishin arewa, ku ne 'yan kishin arewa, ko kuma ku ne 'yan kishin aljihunku. Barin sake waiwaye baya. Rarara nan da kuka zo kuka tasa shi a gaba, talaka ne kamar kowannen ku a idan 'yan siyasa. Me ya isa ya yi? Yadda ku kuka kasa kawo gyara, kuka kasa kawo komai, shi ma haka abin ya fi ƙarfin shi. And secondly, ku yi waiwaye baya a mulkin Buhari da aka zo si Malam Professor Pantami, da yana wa'azi, yana faɗakarwa gwamnati, yana abubuwa. Da ya shiga gwamnatin ya samu ilimin abin da yake faruwa a gwamnati. Kuna ta sukansa shi ma a wancan lokacin, in ban manta ba, ya shiga ya yi shiru. Shirin da ya yi ba wai shiru yake yi ba, ya ai in ka shiga jikin mutum zaka je ka ba shi shawara, ba sai ya fito fili ya yi riya ya nuna muku ba. Sannan rararan da kuke cewa baya yin magana, kun san ƙoƙarin da yake yi a bayan fage? Ba ku sani ba. Ku kawai wanda ya fito ya muku riya, ko da zindiƙin kafiri ne a cikin gida a ɓoye, yana shirka, nau'ikan shirka, yana duk wani saɓon Allah, inda zai fito ya nuna muku Allah a baki, Fir'auna a zuciya, you cannot even differentiate between right and wrong. What a shame. Sannan kun zo kuna wasu nau'ikan maganganun ku, sarkin musulmi, sarkin musulmi ya kasa fitowa. Ku kanku kun san in ba san zuciya na yan arewa ba, yanzu duka masarautun nan ba su iya yin kataɓus saboda an ƙwace komai, raga masarauta da komai daga hannunsu ya koma hannun ɗan siyasa. Kana fitowa ka yi magana, to a bakin sarautarka. Amma sai ku fito ku rinka, ba za ku yi tunani da ƙwaƙwalwarku ba. Hasada ta rufe muku ido. Ana cikin wahala, ana cikin wahala, ana cikin wahala, kuma ba za a fasa yin rayuwa ba. Saboda ana ɗauki ɗaiɗai shi kenan kawai sai a je a kar a fita a yi komai, sai a zauna a yi jigun-jigun kenan, ya zaune uwa zaune. Ha kuke nufi? To wallahi tallahi ku canja halinku, ku canja mindset ɗinku. You live in the, me zan ce, first century. Kawai in kuka zo ku media, to duka zagin da kuke zuwa kuke a media da cin mutunci da rashin tarbiyya da tumasanci da hauka, me ya gyara muku ƙwaya ɗaya? To ƙiyayya ba ta gyara, sai dai soyayya. In kun ɗauka ku ɗauka, in ba ku ɗauka ba kada ku ɗauka. Ko da kuka zo kuna ci a BBC da su Freedom sun ƙi su zo su fito su yi magana akan Focus Girls, why da aka sace yaran ba BBC ce ta fara fitowa ta sanar muku da cewa an sace yaran ba? Koko Freedom bata fito ta gaya muku abin da Najeriya take ciki ba? Ku kawai magana ku, it's always about accusation, accusation, accusation. Ba kwa magana na ilimi sai na hauka. Allah, aikin banza. Wallahi na tsani irin wannan halayen da suke faruwa a arewa. In abu ya faru kawai, in aka baku yan kwangila kuka daddafe kuɗinku, shikenan kawai. To na rantse da Allah, daga fatara haffa tare kun sani ni kaɗai gayya, ni kaɗai nike tafiya ta. Idan na gajin tsaya in huta. I will start dragging you. Zan fara ɗauko ku ɗaya bayan ɗaya in faɗa ya aka yi kuka karɓi kwangila da kuɗin da kuka karɓa daga independence da waye da Dukanku kun sani, idan na fara bincike a kanku, I'm an investigative journalist, ba za ku ji daɗi ba. Na rantse da Allah, kowa ya haɗa malaman jikinsa, na gaya muku. Kwana biyu sai na ga abin naku yana zuwa da reni, na ce bari in dawo in zo in cicci kaniyanku, in ɗebe muku mutuncinku duka, in tattara in share in zuba a kwandon shara. Ka kiyaye ni, ka fita daga idona. Sai kuma zaɓen To sai kuma filinmu na gaishe-gaishe, wato filin zaɓi da kanka. Aisha na Jamu da take garin Saudiya ta miƙo gaisuwarta ga iyayenta, sannan kuma da masoyinta, wato Mashkur mai jiki duk ƙashi. To masha Allahu, yanzu nake kawo muku ƙarshen labarinmu na yau. Ni dai ni kaɗai ce one man army, kuma ni kaɗai nake tafiya ta. Idan na yi tafiya ta na gaji, in tsaya in huta. To masha Allahu, ƙarshen labarinmu na yau kenan. Ku kasance da ni a gidan rediyo na mai albarka. Sai an jima.